Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, sunana Siyo da Ahmad Keke, na muku fata alkhairi. Yan uwa, darasin mu na yau shine na kawo mana wata hanya matuƙar amfani wadda ta baka dama kai control ɗin wayoyin 'ya'yanku, matarka ko budurarka ko kuma ƙanwarka haka. Wannan hanya ta baka dama wani lokacin za ga bayan ka ba 'yarka waya ko ɗanka ko kuma wani yaro ƙaninka kenan, to kuma daga ƙarshe za ga kana so ka hana shi ya daina yin chatting da daddare, kuma yana zuwa makaranta, sannan kuma wannan makarantar da yake zuwa na tafiya da wayar. To wannan application ɗin zai baka dama kai control ɗin dukkanin application ɗin da yake a cikin wayarsa, wanda zaka ba application ɗin lokacin da zai rinka yi. Sannan kai blocking ɗin application ɗin, ko da kai baka gurin, to application ɗin ko da an yi ƙoƙarin shiga cikin application ɗin, to application ɗin ba zai buɗu ba. Sannan kuma ko da ya buɗu ma ba za a iya amfani da shi ba. Saboda dama za ga ko da a ce kai ma kana so ka amfani da wani application, to application yana yawan ɗauke ma a hankali. Da kuma za ga waɗansu saboda yawan gani in sun buɗe application yana amfani, shi yasa ko da yaushe za ga suna ƙoƙarin hawa wannan application ɗin ko kuma wannan chatting ɗin ko kuma wannan browsing ɗin. To idan kai ƙoƙari kai blocking ɗin wannan application na wayar ka, ka bashi lokacin da zai je hutu shi application ɗin, don ka dawo kana so ka shiga application ɗin, in dai a lokacin ka yi blocking ɗinsa awoyi ne ko kuma na mintuna ne ko kuma na kwana ɗaya ne, to idan ka yi ƙoƙarin shiga, in dai wannan lokacin da ka sa na blocking wannan application ɗin ba zai buɗe ba. Kaga application ɗin zai taimaka a 'ya'yanka idan suna karatu, zaka iya blocking ɗinsa ba tare da su sun sani ba. Sannan shi wannan application ɗin zaka iya ɓoye shi, bayan nan kuma zaka iya sa masa security, to dukkan wanda ya zo ƙoƙarin buɗe application ɗin ba zai buɗe ba. Sannan kuma kai ka riga ka sa wannan application ɗin yana zuwa lokaci bayan lokaci yana zuwa hutu. Dukkan wani yaro idan yana ƙoƙarin hawa online da daddare, wannan application ɗin ba zai ba, ko da a ce ya ƙara ansa wayarsa ba. Saboda haka wannan hanya tana da matuƙar amfani, ya kamata a ce ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka duka inda suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Farko shi wannan application din normal zan ajiye muku link din sa wajen description da wajen comment. Sannan ka taɓa link din sai ka Telegram ne, yana kai ka cikin Telegram, za ka na ce ga link din, sai ka taɓa kai download na application din. Mafi yawanci duk bidiyoyin baya na nuna muku yadda za a iya gano link din Telegram din, to sai ka nemo shi wajen description da wajen comment. Bayan ka ɗauko application din wayar ɗin naka ko matarka, sai ka tura musu. Idan kuma a cikin wayar ka ɗauko, shi kenan application ɗin zai yi. Dole dai ka sa application ɗin, wannan application a cikin wayar ɗin naka ko mata taka kuma kanan naka, ko kuma kai in kana so ka amfani da application a cikin wayar ka. Misali, bayan ka sa application a cikin wayar ka, sai ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan nan za ga accept, sai ka taba accept. Bayan nan za ga enable anan, sai ka taba enable ɗin. Bayan nan zai buɗe ma kan setting ɗin wayar ka, to anan sai ka nemo application ɗin. Bayan ka nemo application ɗin, sai ka taba shi haka. Bayan nan sai ka kunna nan gurin. Bayan ka kunna, zai nuna wani waje, sai ka taba OK. Bayan nan zai koma baya, saboda ni ina amfani da application ne, shi yasa bai ƙara nuna min OK din ba. Nan sai koma cikin application din. Bayan ka koma cikin application din, shikenan ka riga ka kunna application din. Anan zaka iya kukkunna nan wajejen, zaka akwai app launcher, sannan kuma akwai rules, sannan akwai notification, da sai ka tafi inda gaba kunna ba, sai ka taba enable ɗin nan, sai ka kunna shi. Bayan sai ka kunna application din, anan sai ka taba allow. Bayan sai ka koma cikin application din. Kana koma, shikenan ka riga ka buɗe application. Wani application din zai baka dama ka control din dukkan wani application wanda yake a cikin waya. Wanda na faɗa muku, zaka iya control din wani application, WhatsApp ne, Instagram, Telegram ko kuma wata browser, ko da YouTube ne. To ko da a ce ɗanka ne, in ka sa masa a cikin wayarsa, to in yi ƙoƙarin hawa wannan, in dai ka ba application ɗin, to ko da an yi ƙoƙarin shiga cikin application nan, to wannan application ɗin ba zai buɗe ba. To yanzu abin da aka yi shine, inda ka taɓa, misali idan ka taɓa na farkon nan app launchers ɗin nan, sannan kuma ka taɓa app ɗin nan, za ga wata alama. To da ka taɓa wajen alamar plus ɗin nan da kuma ka je nan gurin nan na farko app launchers ɗin nan, duk abu ɗaya ne. To kawai nan sai ka nemo application da yake so kai blocking. Idan WhatsApp ne, idan Instagram ne, idan YouTube ne, sai ka nemo shi. To yanzu zan gwada da Arewa 24. Bayan ka nemo application ɗin kamar yadda kuke gani, zan gwada Arewa 24. A gefe za ga wata alama plus, to sai ka taɓa alama plus ɗin. Bayan nan za ga ya nuno ma gurare da yawa wanda aka amfani da application ɗin ko kuma wanda aka saita application ɗin na wajen amfani da shi. To anan ko da a ce zan shiga ɗaya bayan ɗaya, dukkan kusan aiki ɗaya ne, sai dai in ɗan nuna muku shaf shaf yanda mafi yawanci wani zai iya cewa me yasa ban nuna guri kaza ba. Rubutu na farko ɗin nan, specific date.
Times nan idan ka taba shi, idan ka taba sai ka taba next nan. Bayan ka taba next shine zaka ba application din duk rana ba zai rinka yi ba. Misali aka iya taba Monday, to duk wata Monday in ta zo wannan application din ba zai buɗe ba ko da an yi ƙoƙarin buɗe shi. Idan ka taba Wednesday ko kuma Friday, kan wannan rana ta Friday idan mutum ya ƙoƙarin shiga application din Arewa 24 wanda na taba nan, gaba ɗaya application din ba zai ba. Anan sai ka zaba, bayan ka zaba za ga next, bayan ka ga next za ga create, sai ka taba create din. Anan shikenan ka riga ka saita wannan lokacin da kake so dukkan idan mutum ya ƙoƙarin shiga wace rana wannan application din ba zai buɗe ba. Ranar idan ƙara tabawa za ga number of launchers, sannan kuma ga use time na activity base, sannan some time. Anan dai da kanka zaka tsaya ka zaɓi wannan lokaci kake so. Akwai wanda aka iya saita yan mintuna wannan application din zai daina yi, akwai wanda aka iya saita awoyi ne da mintuna da kuma sakanni, akwai wanda aka iya saita sai wata guda wannan application din zai ƙara yi. In dai ka kulle shi a nan wannan application din ba zai ba. Zaka iya saita misali idan baka so dan naka ko kuma yar taka baka so tana yin chatting da dare, sai ka shi wayar ta ka sa mata wannan application din. Bayan ka sa mata application din, sai ka saita daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza wannan application din ya daina aiki. Ko da a ce misali ta mallaki wayar, duk wani lokaci in dai yarinyar ta amshi wayar tana ƙoƙarin hawa online daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, wannan chatting din ba zai rinka yi ba kuma wannan application din ba zai yi a wayar ta ba. Yanzu misali za ga so a nan dai zaka tsaya ka saita duk inda ka shiga, zaka tsaya ka karanta sannan sai ka saita. Sannan za ga rubutu na biyu, number of launchers ɗin nan, shine zaka saita duk rana in aka shiga sau uku ko sau huɗu, to in aka shiga na huɗu wannan application nan ba zai ƙara buɗewa ba. A nan sai ka saita. An kuma kana so gaba ɗaya a blocking din application a cikin wayar, za ga forever a nan, sai ka taɓa forever din. Ka taɓa forever sai ka taɓa next. Bayan nan za ga create din, kana taɓa create, to ko da kowane lokaci aka shiga wannan application nan ba zai amfani a cikin wayar ba. Wannan application yana da matuƙar amfani, na ɗan nuna muku ne kanka zaka tsaya ka bubbuɗe kowane sannan kuma ka saita wani lokaci kake so ka saita a cikin wayar na ɗan naka ko matarka ko kuma abokinka ko kuma kai in kana so ka yi control ɗin wani application a wayarka. Sannan kana so ka sa application ɗin security, za ga waɗansu ɗigo-ɗigo guda uku a sama ɓangaren hannun daman ka, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa za ga setting, sai ka taɓa setting ɗin. Bayan ka taɓa setting za ga turn passcode on ɗin nan, sai ka kunna shi haka. Bayan ka kunna sai ka sa security da yake so duk wanda yake ƙoƙarin buɗe application ɗin sai wannan application ya tambaye shi password, sai ka maimaita security guda huɗu za ka sa. Bayan nan in kana so ka sa fingerprint sai ka taɓa shi a nan, sai ka sa fingerprint ɗinka ko kuma fingerprint ɗin wannan wayar. Kuma baka so sai ka kashe fingerprint ɗin. Wannan hanya tana da matuƙar amfani, ya kamata a ce dukkan mu mun san da ake amfani wannan application ɗin kuma mun yi amfani da su sannan mun nuna wa waɗansu abokananmu. Saboda haka kada kuma ta taɓa wani alamar subscribe sannan kuma na like sannan kuma na share.